Ainihin rawa da Musulunci ya taka wajen faɗa da ta'addanci da zubar da jini, rawar da Musulunci yake takawa. Shin Musulunci a matsayinsa na addini akwai wata rawa da ya taka wajen ƙoƙarin kau da ta'addanci? Ba kamar yadda wasu ke ƙoƙarin jingina Musuluncin gaba ɗaya zuwa ga ta'addanci ba. Musulunci ba ya da alaƙa da ta'addanci ta nesa ko ta kusa. Duk abin da ka gani na ta'addanci, to lallai ba daga Musulunci yake ba, ya fito ne daga son zuciya ta wasu mutane. Amma mu Musulunci, babu wata al'umma ko wani addini a bayan ƙasa da ya kai Musulunci yin ƙoƙarin kau da ɓanna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu daga dukkan ta'addanci. Allah ya hana mu yin ta'addanci akan wasu, kuma Allah ya hana wasu yin ta'addanci akan mu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, hakanan muna neman gafararsa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ya tsare mu daga munanan ayyuka da muke aikatawa. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da sahabbansa da ainihin waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mu mutu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah. Idan za mu faɗi magana, mu faɗi magana wadda take daidai da shari'a. Da wannan Allah zai gyara ayyukanmu, Allah zai gafarta zunubanmu. Wanda Allah Ta'ala ya ainihin wato wanda yawa Allah Ta'ala da'a ya rabauta, rabauta mai girma. Bayan wannan, ya ku bayin Allah masu daraja, mu sani lallai addinin Musulunci dinin rahma, addini ne na tausayi. Harabal fasada wal i'tida'a wat takhrib. Musulunci ya yaƙi fasadi, duk wani irin barna, barna ta dukiya da barna ta rayuka. Musulunci ya yaƙi al'amarin tun daga farko, munzul yawmil awwal, tun daga aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ma Allah ya masa wani irin take, yake cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina." Allah ya ce ba mu aika ka ba, ya kai Annabi Muhammad, sai dan ka zama tausayi ga bayi. Duk wanda yake mabiyin manzan Allah ne, dole ya ƙoƙarin ɗaukar wannan siffa ta manzan Allah, ya zama mai tausayi. Ba mu aika ka ba illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zama tausayi ga bayi. In dai kai mabiyin Annabi Muhammad ne, a same ka da tausayi. Duk wanda yake mabiyin manzan Allah, a same shi da tausayi. Wannan shine mabiyin Annabi na gaskiya. Amma dan an nuna hoton wasu mutane sun kama wani mutum sun yanka shi wai domin yana Kirista, wallahi wa'annan mutanen ƙarya suke, ba Musulunci suke ba, wallahi ba addinin Annabi Muhammadu suke ba. Sannan kafin su yanka wannan Kiristan, musulmi nawa suka yanka? Wannan yake gwada maka cewa duk wanda kaga ya hallaka wani ko ya ji masa rauni, baya wakilta Annabi Muhammad, domin shi takensa "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", ba mu aika ka ba sai dan ka zama tausayi ga duniya, tausayi ga bayi. Kai, manzon Allah tausayi ne hatta ga dabbobi. Manzon Allah tausayi ne. In za ka yanka dabba, ka wasa wuka don ta samu sauƙi. Annabi ya ce dabba sai ka wasa wuka ka yanka ta don ta samu sauƙi, to ina ga ɗan adam? Don haka Annabi rahama ne ga duniya. Hakika addinin Musulunci ya zo ne don wani hali mara kyau, yana kira zuwa ga alkhairi. Musulunci yana hani daga sharri da ainihin tadmirul akhlaqi. Duk wani abin da yake ruguza ɗabi'a, yake lalata hali, Musulunci ya yi faɗa da shi. Addinin Musulunci ya yi faɗa da at-takhribul iktisadi, barna ta dukiya. Haka kawai mutum ya yi ɓarnar dukiya, ana buƙatar abu ya zubar da shi, Musulunci ya faɗa da wannan. Shi ya sa ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana akan me waɗanda suke masu almubazzaranci, ya ce: "Wala tubazzir Tabziran, kar kai almubazzaranci, saboda masu almubazzaranci yan uwan shaidan ne. Ashe kaga domin an ɓata maka rai ka je ka ƙona mota, ko ka ƙona gida, ko ka ƙona police station, ko ka ƙona wani ofishi, baka wakiltar manzon Allah, baka wakiltar musulunci, kana wakiltar shaidan ne da son zuciyarka, amma ba musulunci ba. Ko da an ɓata maka rai, bai daga cikin hanyar da ake warware matsala ƙona dukiyar bayin Allah, ko kuwa jefa wasu mutane cikin halin kakanikayi. Kai wasu ma haukan in ya kai hauka har asibiti suke ƙonawa. Yanzu mai hankali ya ƙona asibiti inda nan ne marasa lafiya ke samun lafiya? Kaga babu hankali a ciki. Wannan ba musulunci ba ne kwata-kwata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hanya akan fasadi, barna ta ainihin zamantakewa. Allah Ta'ala ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ka yi barna a bayan ƙasa bayan ka same ta a gyare, mutane suna zaune lafiya. Allah Ta'ala ya ce kada ka yi barna a bayan ƙasa ba'da islahiha, bayan ka samu ainihin al'umma cikin zaman lafiya. Wannan yana Suratul A'raf aya ta 56. Hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana bayani akan me bambanci tsakanin mutanen kirki masu kawo gyara da mutanen wofi masu kawo ɓanna. Mutanen kirki masu kawo gyara a kowane ɓangare da kuma kishiyoyinsu masu kawo ɓarna a kowane ɓangare. Har ma Allah Ta'ala yake tambaya da ake ce ma tambayar sanarwa. Ba Allah yana tambaya don in gaya masa ko kai ka gaya masa ba. Allah ya wuce neman sani a wurinmu, Allah ya wuce haka. Amma tambayar da Allah ya yi yana sanar da mu ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa am naj'alul ladzina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi. Shin ma sanya waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata aikin ƙwarai su yi daidai da masu barna a bayan ƙasa? Abin zai haɗu? Wanda ke tare hanya ya kashe mutane zai yi daidai da mutumin da yake ceton mutane? Suna zama ɗaya? Ai kaga kwanan nan wasu suka tare hanya suka yi kisan kai, suka kashe bayan Allah, ko ba haka aka ba? A lokacin da aka samu wani limami a jihar Filato, limami ne, da hatsaniya ta tashi ya ɗauki sama da Kirista 200 ya zuba a gidansa, ya kare rayuwarsu, ya kare lafiyarsu. Wannan limamin wakilin manzan Allah ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan limamin da ya ceci ran bayin Allah to yana wakilta Annabi Muhammad. Domin haka Annabi yake yi don ya ainihin kare rayukan jama'a. Ya zo ne don ya kare rayuka, ba don ya salwantar ba. Su ko waɗanda suke kashe mutane ba wanda suke wakilta sai shaidan da ainihin zuciyarsu, da kuma shaidanun 'yan siyasa, da shaidanun waɗanda ba sa so a zauna lafiya. Su suke wakilta, amma ba musulunci ba. Allah Ta'ala ya ce da wancan da ya ceci rayuka da waɗanda suka kashe rai suna zama ɗaya? Ba sa zama ɗaya. Shin za mu sanya wanda ya imani da Allah ya yi aikin ƙwarai kal mufsidina fil ard, kamar masu ɓanna a bayan ƙasa? Ya ce am naj'alul muttaqina kal fujjar. Shin ma sanya masu tsoron Allah su zama daidai da fajirai? Mutumin da yake tsoron Allah da wanda yake fajiri baya tsoron Allah suna zama ɗaya? Amsa shine ba sa zama ɗaya. To lallai mu sani ya ku bayin Allah, ta'addanci da ainihin barna a bayan ƙasa hali ne na mujirimai, mutanen wofi, alfasidin, masu yaɗa banna a bayan ƙasa. Allah Ta'ala ya yi mana bayanin ire-irensu da wanda ya siffanta da wannan siffa. Wato ɗaya ce daga cikin siffofin munafukai, barna a bayan ƙasa, shuka ɓanna, yaɗa hatsaniya, hali ne na munafukai. Allah Ta'ala ya ce shi munafuki wa idza tawalla fil ard, idan ya bada baya ya soka kansa cikin ƙasa, wato wa idza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha, da ya bada baya sai ya tura kansa cikin ƙasa yana ɓanna. Ina ake so a yi ɓanna ga mu yau fa ta kai saboda ɓarna mutane Allah ya jarabce su, ana rusa musu gidaje, ana rusa musu shaguna, suna ƙoƙarin kwashe abin da ya samu na kayansu, sai ka ga mutum yana ja, ɓarawo yana ja da rana tsaka da 12 rana, madadin ka kuma ɗan uwanka musulmi fa, maimakon ka taimake shi ya kwashe kayan, Ya yi asarar gini. Sai a wayi gari, a'a, kai ma so kake wai sunan wannan kayan ganima. Bari mu je ka kwasar ganima, ana rusau a bakin kasuwa, sai mutum i kwashe dukiyar ɗan uwansa musulmi. Ka ga mutum da buhun shinkafa da buhun masara, ka gan shi da ainihin talabishin, ka gan shi da kayan jama'a, wai ya ɗauko ganima. A ina wannan ya zama ganima? Kuma a wani addini? Kuma waye baka wannan iko? Ya subhanallah, anya mun fahimci musuluncin nan kuwa? Ranar tashin alkiyama mutum zai zo ɗauke da wannan kayan da ya ɗauka na mutane. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Don haka shi munafiki barna yake a bayan ƙasa, ya ɓata duk abin da yake mai amfani. Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son barna, Allah baya son maɓarnata. A wata aya Allah ta'ala ya ce wala tabghil fasada fil ard. Allah ta'ala ya ce kar ka riƙa neman hanyoyin barna a bayan ƙasa. Me yasa? Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mutane mabarnata, Allah baya ƙaunansu. An samu hadisi na Anas dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake ba mu labarin ɗaya daga cikin hanyoyin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bi don maganin maɓarnata. Wasu mutane daga wata ƙabila da ake kira Uraina, mutane ne suka zo wajen manzon Allah, suna cikin yunwa, suna cikin talauci, suna cikin rashin lafiya, ba su da lafiyar jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga ba ku da lafiya, kuma kuna cikin yunwa, kuma kuna cikin wani hali. Don haka in kuna so, ga dabbobin musulunci, ga raƙuma, domin raƙumi nonansa magani, fitsarinsa magani, kusan ko namansa ma dai magani. Annabi ya ce ku je ku sha nonon raƙumi, ku sha fitsarin raƙumi, ko kwa ɗan mamuro ku samu lafiya. Idan kun yi nan za ku ga yaro na ba shi dabbobinmu yana kiwo. Ni na ba da umarni a ba ku nonon raƙumi, a ba ku fitsarin ku sha ku samu lafiya. Mutanen nan da suka je suka samu wannan nono na raƙumi suka sha, suka ainihin samu fitsarin raƙumin suka sha, sai suka canja shawara, ya kamata su kashe waɗannan masu kiwon. Don haka suka kashe masu kiwon, suka kwashe dabbobin manzan Allah suka tafi da su. Da dabbobin suka kwashe ma annabi yana iya ƙyale su, amma tun da sun yi kisan kai, sun zubar da jini, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a bi su. Da aka bi su aka kamo, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke musu hannaye, ya yanke musu kafafuwa, kuma annabi ya tsone masu idanu, idansu ya tsiyaye suka daina gani. Ana ganewa? Eh, yanzu abin da aka yi musu taimakon ma aka yi, tunda an gwada man yadda aka yi ma wani, an jima ba zan yi ba. Ana ganewa ai? Yanzu wannan shine tausayin mu fa. Idan kowa ya gano cewa in ya tara hanya a garinsu ya kashe matafiya ba abin da za a yi, gobe ma wani zai yi, jibi ma wani zai yi. Ina fata an gane wannan. Shi yasa ba ma jin ko gezau, ba ma jin gezau mu ce duk waɗannan gwamnatoci na demokaradiyya malam ƙarya suke yi, ba sa da niyyar tsare jinin mutane, ƙarya suke yi, ba da gaske suke ba, maƙaryata ne kurum. Duk mutumin da yake mai gaskiya, in dai mai gaskiyan ne da gaske, to malam hukunci yake ma mai laifi. Idan ko maƙaryaci ne, sai ya ce maka zan ɗau mataki, na ma kafa kwamiti. Ka je ka duba tarihin Najeriya, tunda ake hatsaniya ana kafa kwamiti, har yau ba a taɓa hukunta kowa ba. Har inda yau take a ce ga wasu mutane yau za a kashe su don sun yi kisan kai a wuri kaza, a ina aka taɓa yi? Don Allah ka kawo min. Ina ƙalubalanta kowane ne. Ga wasu mutane za a kashe su don sun kashe wasu, in ka san inda aka kashe wasu ka gaya min. Ko wasu mutane da suka sassari wasu, su ma an zo an kama su an musu irin wannan hukuncin, a ina ka sani? To da yake wannan manzon Allah ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce a je a kamo mutanen nan a dawo da su. Aka kamo su, annabi ya datse masu wato hannuwa, ya datse musu kafafuwa, kuma ya tsone masu idanu. Hatta matu, haka suka zauna a wulaƙance sai da suka mutu. Annabi ya yi wannan hukuncin. Idan kana neman ƙarin bayani ka je cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1501. Ka iya tafiya cikin Sahihun Annasa'i, hadisi na 4040. Ka duba littafin Sahihu Muslim, hadisi na 1671, da sauran littafai. Wannan shine hukuncin manzon Allah. Shi kuma annabi yana da take daga Allah cewa ya fi kowa tausayi. A nan ba za ka gane Abin da aka yayi daidai ba sai idan mahaifinka aka kashe, sai idan ɗan uwanka aka kashe. Amma idan kai ne ɗan uwanka ya kisa, kana so ka goyi bayan ƙarya ka ƙwace shi, to za ka so a ƙyale shi saboda son zuciya na ɗan adam. Amma idan ɗan uwanka ne, da za a tambayi 'yan uwan makiyayan nan, me kuke so a yi wa mutanen nan? Za su ce mu ma a kashe su don hankalinmu ya kwanta. Kamar yadda mu a Najeriya muke son gwamnati ta kashe duk wanda ya kisan kai don a zauna lafiya. Idan ba a kashe masu kisa, wallahi billahi azim ba za a zauna lafiya ba. In dai mutane za su yi kisa su koma gidansu su kwanta lami lafiya, wasu ma za su ga su ma ya dace su yi ramuwar gayya. Duk wani wa'azi da za ka yi kada a yi ramuwar gayya, to fa ba zai yi aiki ba tun da gwamnati ba ta aiki. Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara. Da wannan mu sani, ƙona bishiya, ƙona gidaje, kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Wani ya fito daga jihar Gombe, wani jihar abin nan da can Adamawa, wucewa kawai ya zo yi Filato sai a kashe shi. Wucewa kawai ya zo yi. Wani daga Jigawa, wani ya fito Sokoto, ya gama doguwar tafiya saboda ya zo wucewa Kaduna, unguwar wasu tsiraru, sai su kashe shi a wurin. Wace irin ƙasa ce wannan? Yadda ka san Animal Kingdom, kaman unguwar dabbobi. Eh, shin wai ba a gwamnati ne sai idan an taɓa gwamnati shine ake ɗauka hukunci? Ko ko jama'a sun zaɓi gwamnati ne don su zauna lafiya? Don me mutane suke zaɓen gwamnati? Ba don su zauna lafiya ba? Al'umma suna zaɓen gwamnati ne don gwamnati ta tsare jinanansu. Wannan shine dalilin zaɓen gwamnati. Idan ba haka ba, gwamnatin ba amfani kenan, ya koma cutarwa ga al'umma. Allah muke roƙo ya tsare mu daga irin wannan mummunan ƙarshe ko mummunan al'amari. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon da ya dace da waɗanda ke yakan Allah suna yakan manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa barna a bayan ƙasa. Allah da kansa ya ce an yuqattalu, Allah ya ce a kashe su. Duk wanda yake kashe mutane a bayan ƙasa ba ya da hukunci sai a kashe shi. An yuqattalu, Allah ya ce a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke musu hannu nan, hannun dama, kafar hagu, a saba a ainihin yanke hannu ɗaya kafa ɗaya. Mu ga yadda mutum zai koma bandit, mu ga yadda zai koma fashi. Duk wanda aka yanke mar hannu ɗaya da kafa ɗaya zai dawo ya natsu. Malam, idan Allah ya ce a yi hukunci, to a yi hukuncin, za a ga zaman lafiya. Idan ko aka ƙi hukuncin Allah, za a daɗe ana wahala. Duk wanda zai zauna a wani zaure ya kawo wani tunani da wata hanya da yake ganin za a zauna lafiya, wallahi haƙarsa ba za ta cimma ruwa ba, kuma ba za a zauna lafiya ba sai radda aka bi Allah. Allah kaɗai ke iya kawo zaman lafiya. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah ne kaɗai. Idan ba Allah ba mai iya wannan. Allah ta'ala ya ce a yanke musu hannaye da kafafuwa, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga bayan ƙasa, a kore su daga gari. Wanda duk wanda yake saurare kwanan nan zai ji wani abu da aka faɗi bayan an biyo hanyar sulhu da ake faɗa, wai an yi sulhu da mutum da bindiga a hannun shi. Mutum na da bindiga a hannunsa, ya zo rataye da bindiga, ya tsaya ga gwamna a tsaye, shi kuma yana rataye da bindiga, shi ma ga shi tsaye, ɗan sanda tsaye, wai an yi sulhu da wannan mutum, a ɗau kuɗi a bashi, isa ke ɗaukar bindigar sa rataye ya shiga daji. Malam, da kuɗin hannun shi suka ƙare, ko a ƙara masa ko kuma ya koma gidan jiya. Ana ganewa? Don haka gwamnonin da suka yi ta yin sulhu da 'yan ta'adda ba su cimma komi ba, kuma ba za su cimma komi ba. Kuma wannan alama ce ta gazawan waɗannan gwamnoni. Me amfanin wannan ɗan sanda da aka kashe kuɗi aka yi mar training? Me amfanin sojan da aka kashe kuɗi aka yi mar training? Mun kashe kuɗi mun mar training, mun kashe kuɗi mun sai mai makami, kuma ya kasa kare mu, sai kuma mu sake ɗiban kuɗi mu ba ɗan ta'adda. Malam, wannan ɗan sanda da wannan soja ba su yi mana rana ba. Muna ganewa? Ita gaskiya guda ɗaya ce, gara ka fuskance ta tun kafin dare ya maka. Waɗannan gwamnoni sun biyo wannan hanya ta ƙarya, ba su ci nasara ba. Sai a ce an kama 'yan makaranta, wai gwamnoni sun ba da kuɗi a sako su, sai a fidda miliyoyin ɗaruruwa. Idan aka fidda su, za su raba kuɗin, waɗanda suka sa aiki su je su sallame su. Sai dai daɗin gobe daɗin zuwa, daɗin al'amari gobe tana da daɗin zuwa kuma saurin zuwa gare ta. Wa gadan linazirihi qaribu. Za mu haɗu a gaban Allah.
Abin da ka ɗauka za ka amayar a gaban Allah, kuma tun nan duniya ba za ka ci shi ba. Waɗannan gwamnonin da suke cewa suna sulhu da 'yan ta'adda, ƙarya suke yi, ba sulhu suke yi da su ba. Hanya ce daga cikin hanyoyin da suke bi suna satar dukiya al'umma. Ƙarya ce suke yi. Yana da kyau a gano don ga hukuncin Allah, kuma mu akan wannan hukunci muke, kuma da shi muka yadda, kuma da shi muka imani. Idan duk duniya sun saba akan wannan hukuncin, to ni akan shi nake. To kaji, bare akwai muminai masu imani da sun yadda da wannan tsarin na Ubangiji. An yi wannan ta wuce, duk abin da aka yi an ya wuce. Yau an wayi gari gwamna, ina jin ko gwamnan Katsina ne, ya fito ya ba da umarni bayan umarnin shugaban kasa cewa duk wanda aka kama da bindiga AK-47 a kashe shi. Ina jin wannan kowa ya ji a kafafen watsa labarai. Shugaban kasa ya ce duk wanda aka kama da bindiga a kashe shi. Shi kuma gwamnan Katsina ya ce kowa ya sai bindiga ya kare kansa. Shin idan na sai bindiga aka kashe ni, lokacin kai ya za kai? Ya jama'a, me yasa ake samun ƙarerayi? Kuma dukkanin gwamnati, wannan gwamnati ne, wannan ma gwamnati ne, ko ba haka ba? Kowa ya sai bindiga ya kare kanshi. Bi ma'ana gwamnan yana gaya mana cewa na gaza, jama'a, ban iya kare ku. Da yake mayun mulki ne, mayu ne amma na mulki. Idan ban iya kare jama'a, in sauka mana nan take, in rubuta cewa ni na sauka, ban iya kare jama'a. Idan kai haka, za a mutunta ka, za a ga darajar ka, za a yi maka addu'a, wane kaza ya sauka a gwamna dan ya gaza. Amma ka ce wa mutum ya kare kansa ya sai bindiga, ina ga mutum ke da kuɗin bindiga? Wani wallahi kuɗin mudun masara ma bi da shi. Ya mutanen mu a arewa ba su da kuɗin mudun masara, bare kuɗin bindiga. Kuɗin bindigan ne da aka yi budget daga Abuja aka tura muku, da kun sai bindigar da an yi aiki, amma ba ku sai bindigan ba. Da yake gwamna Zulum da gaske yake yi, matashi sama da 1000, matashi sama da 1000 ya tura su daji, ya ba su makami don su kare manoma su yi noma. Allah ya taimake shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin waɗannan mutanen to su ne mutanen da al'umma ke buƙata. Don haka muke roƙa masa Allah ya tsare shi, Allah ya taimake shi. Amma wanda zai zo ya ce wai ku da cewa ya ka kare kanka da bakan danko, ina kuɗin da aka baka na tsaro? Wannan ba abin dariya ba ne jama'a. Ɗazu ina tare da wani ladanin masallaci da muke kamsu salawat, shi yake faɗa min wanda ya ce yau da safe matar da ke gidansa, macen aure, bai san iyaka ba, matar shi ta kira shi ta gaya mai daga Katsina, wanda an wawuri wani ƙauye, mata cikin dare suke tafiya a ƙasa suka gudo wannan ƙauyen nasu. Yanzu gidansa cike yake da mata 'yan gudun hijira. Ya jama'a, wannan ba masifa ba ce? Wai kuma gwamna, kai da bakan danko ake kare ka, ba da bindiga ake kare ka ba, da sojoji. Sojojin naku ne, gada su kai daga ubanka? Sojoji ne na gwamnatin Najeriya su kare 'yan Najeriya constitutionally, ba su kare ka ba kai. Kuma kai ba kowa ba ne, sai da mutane suka maida ka gwamna, sai da mutane suka maida ka shugaban kasa, ba kowa ba ne kai. Me yasa za ka ɗau kuɗin mutane da bindigar su da sojojin su ka kare kanka da 'ya'yanka, ka ƙyale su, su kuma kawai ana walakanta su? Wai kuma idan an faɗa a ce wai dan me za a faɗi? An faɗa ɗin, ku yadda za ku yi duk abin da za ku yi, kun daɗe ba ku yi ba. Haka wannan shine halin da ake ciki. Ɗan gudun hijira tun zamanin Zangon Kataf har yanzu wasu na a gudun hijira. Nawa ne a Borno? Nawa ne a Yobe? Nawa ne a Sokoto? Ko jiya ina karantawa, gabashin Sokoto garuruwa aka tasa dare ɗaya. Idan za a yi taron siyasa, za a yi zaɓen gwamna a Edo, sai a kai ɗan sanda guda 130,000, 130,000, ɗan sanda 100,000 a tura su daji man. Don me ake musu training? Eh, a tura su su kare rayuka mana. Wannan abin fa in ya ci gaba a haka, karewa za mu yi, duk karewa za mu yi. To amma wanda ya ce a kare kai, akalla dai daga ƙarshe wato fa'tarafu bi dhanbihim, tunda ya faɗa indirectly yana gaya maka cewa na kasa. Don haka ka kare kanka. Idan gidanka na bakin daji, ka san yadda za ka kare kanka da kanka. Wannan sai dai Allah ya isa tsakaninmu da su. Allah ya saka mana, don wannan zalunci ne. An samu hadisi na Abdullahi dan Amr dan As, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: la zawalud duniya ahwanu inda Allahi min qatl imri'in muslimin. Duniya ta dagargaje ta watse yafi sauƙi akan a kashe musulmi guda, in ji manzon Allah. Da a kashe musulmi guda gara Ka'aba ta watse, gara Makka da Madina su watse, duniya ta watse, da a kashe musulmi guda.
Amma musulmi nawa? Sama da kusan mutum 30 aka yi wa yankan rago a Filato. Kaga wannan maganar da aka yi ta Filato, babu abin da za a yi. Aka kashe janar na soja, Janar Alkali, iyalansa na kallo aka saki waɗanda suka kashe ubansu. Wace irin ƙasa ce wannan? A duk duniya ba inda za ka kashe janar na soja, a kama inda aka yi laifi, ga evidence, ga mota an ciro daga ruwa, ga inda aka jefa mutum rijiya, a ciro gawarsa a zo a yi masa janaza. Wata rana a ce wai lauyoyi sun tsaya ma mutanen na, wai an ba da belinsu. Wata irin ƙasa ce wannan? Ya za a yi mu yadda da wannan shari'a ta ƙarya? Ya za a yi mu yadda? A nan Najeriya, a nan Najeriya ne mutane suka je masallacin Idi a jihar Filato, aka tare su, aka kashe su. Bayan an kashe, aka gasa naman su aka ci. Ana cin naman ana ɗaukan bidiyo, amma wai ba a gano mutanen ba har yau. Amma yanzu wannan bayanin da nake yi, to ni an san gidana. To ka zo in baka adireshi. Ka daɗe baka narke ni ba, ka daɗe baka niƙa ni ba, tunda aikinka aiki ne na banza, baka aiki kan mai laifi. Inda bai laifi ba da ban faɗi ba. Ga waɗanda suka ci naman mutum suna ɗaukar hoto, ana ɗaukar bidiyo, mutum ana kashe mutum, ana kashe mutum, a kamo shi daga mota a yanka shi, yana ji yana gani da ransa da lafiyarsa. Wata irin ƙasa ce da ba doka a cikinta? Wai sai a ce an ba da beli. Daga ba da beli magana ta mutu. Malam, an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Wannan abin ba yau ake yi ba. Maganar cewa Najeriya za ta zauna lafiya ƙarya ne. Najeriya ba za ta zauna lafiya ba sai radda hukumomi suka ɗau doka. Idan ba haka ba, ƙarya ce ake yi. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ta'ala shirya da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashin alkiyama zan gane wasu mutane da suka zo da aiki da yawa, amma saboda sun zubar da jini za a mai da aikin su kura abin shekewa. Haka Annabi ya faɗi. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai jahilci ya yaɗu, an samu fitina, sannan a samu ainihin kashe-kashe. Haka Annabi ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rai da za a kashe, ko a Afghanistan ko a Najeriya ko a ina a duniya, face ɗan gidan Annabi Adam na farko yana da wani kaso na zunubi. Idan aka ba wanda ya kisa zunubi 10, shi ma za a rubuta mai 10, saboda shi ne farkon wanda ya koya wa mutane kisan kai. Tun kisan kai da ya kashe ɗan uwansa na farko ɗin nan, to duk inda aka yi kisa sai an bashi kamasho, sai an bashi rabonsa, saboda shi ya koyar da kisan kai. Allah ya tsare mu da kisan kai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce dan wannan irin ta'addanci na mutane ne ya sanya muka wajabta anna man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba da rai ba, aw fasadin fil ard, ko ya barna, fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe duniya ne gaba ɗaya. A ce ina so in tafi jihar Gombe wannan satin fa, zan tafi jihar Gombe, ina ji ina gani dole na koma Kaduna, na tafi Kano, na nufi Wudil, daga nan na tsallaka abin nan su Azare, su ina ne, Misau. Ka ji irin wannan shatale-tale, na riƙa zuba mai tun ina iyawa, har abin na koma ina haɗa da du'a'i. Me ya kai ka nan wurin in ba dole ba? Eh, a dawowa ban san iyakacin inda na bi ba, dan dai ka kauce ma wani gari. Idan kowa ya ce zai tare garinsu ya kashe mutane, shin abin zai yi kyau? To waɗanda suke tare wannan sun gagara ne? A wannan gefen muke addu'a ga gwamnan Kaduna, Nasiru El-Rufa'i, Allah ya ƙara masa albarka. Wannan bawan Allah namijin duniya ne, musamman kan abin da ya shafi tsaro. Tsayawa da ya yi, ya cire batun siyasa, ya ce duk inda aka ƙara kashe mutum a wannan gari, wallahi tallahi zan rusa garin gaba ɗaya. Ba haka ya faɗi ba? Tun daga ran nan an sake kashe wani bako, an sake kashe wani matafiyi. Wannan shine shugaba. Eh, wannan shine shugaba. Wannan magana ce fa, ba aiki magana yayi, ya ce wallahi tallahi zai rusa gari. Ko ba haka ba? Aka ce bai iya siyasa ba, bai dai iya munafunci ba. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Daga ƙarshe, masu goyon bayan ƙarya, Allah ta'ala ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kar ka karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci. Mutum azzalimi ka ba shi goyon baya. Yanzu duk abin da za a faɗa, wani yana nan shi ɗan gani kashe shugaban ƙasa ne, ba a cewa shugaban ƙasa bai kyauta ba. A ina ya kyauta? A tsoma al'umma cikin yunwa, ko tsoma al'umma cikin talauci, ko tsoma al'umma cikin rashin kwanciyar hankali nan na zuwa gani.
Hanyar da ake ƙaryata arewa ita ce hanyar Abuja zuwa Kano. Ka gaya man inda aka yi 50 kilometers. Babu shi, left and right babu shi. Ƙarya ce ake yi. Can hanyar Gombe in ka tafi har Adamawa ba hanya. Duk in ka zaga kudanci ba inda hanya take ta kirki, duk ƙarya ce ake. Wadda ma ake ƙarya an yi a Lagos, duk ba bashi aka ci ba. Ina ne aka kyauta? Ana kashe mutane kuma a ce an kyauta, dan dai kawai kar a ce kayi laifi. Ba a kyauta ba, ana kashe al'umma, jama'a ba sa zama lafiya, ba su cikin kwanciyar hankali. Amma idan an tashi za a yi taron siyasa, tsaro iri-iri. Wannan abu yana bani mamaki. Siyasa ta fi ran jama'a. Allah ya gyara zukatanmu. Kai da kake goyon bayan wani gwamna ko wata jam'iyya, ka kiyaye kanka, za ka tsaya gaban Allah, zai tambaye ka kan goyon bayan da kake yi. Ko da kai dan jam'iyyar PDP ne, in ta yi tsiya ka faɗa. Jam'iyyar APC kake, in ta yi tsiya ka faɗa. Idan mai alade kake yi, idan mai lema kake, in ma mai kadangare kake yi, abinda za ka kalla shine gaskiya, ba ruwanka da wata jam'iyya, saboda kai musulmi ne. Allah ya zaunar da mu lafiya. Ba ruwanmu da kare wata kabila. Babu wata kabila, ko Yarbawa ko Inyamurai ko Hausawa ko wata, ba wanda ya cancanci kisa, ba wanda ya cancanta a kashe shi, kuma ba wata kabila da ta cancanci a tsane ta matuƙar babu dalili. Gwamnati dole ta taka rawa wajen hukunta masu laifi don a zauna lafiya, don in ba hukunci ba zaman lafiya. Idan ba hukunci ba zaman lafiya. Idan babu hukunci a ƙasa ba a zama lafiya. Wannan shine saƙon da muke isarwa. Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.